Mato.
Nawa ne aikin?
Eh, abinda zaka bayar 280,000 zaka bayar.
Me na 280,000?
Ai kaji ka saba zuwa birki hammata gareji wanda za su so su yi maka dan kwankwashe kwankwashe ka ma kuɗi.
Ni aiki zan ma authentic na gaske. Ina gaya ma fenti ma dan oda ne zan zo in maka shi. Ina gaya maka wani aiki zan maka na gaske.
Dakata. Motar kanta nawa take?
Ba zan in aka gyara ta.
Yanzu in ta ci wannan 280 ɗin, ni ina mai gaya maka wani abu guda ɗaya. Za kuma ka ga abu na ɗinsa, in motar ka da 280 ne kuɗinta, kwa 300 ne kuɗinta, sai ta koma 600.
Injiniya, a can gareji da na ɗauko a 20,000 ne muka yi da su.
20?
Za su yi min wannan aikin kuma sun fara. Saboda haka ka daidaita dai, ka duba kuɗin aikin nan, ka gaya min in sallame ka a fara min aiki na kawai.
Abin da za a yi, saboda na ga kai matashi ne mai jini a jika, kuma na tabbatar za ka kawo ma abokanka, ka ban 100,000.
Dakata injiniya, bari in baka 50,000, bari in baka wani abu ka fara aiki.
Tsaya ka ji.
Zan ƙoƙari in ga na cika maka.
Tsaya ka ji, a'a, duka za ka ban kuɗin, saboda abin nan ɗinsa duka za ka ban.
To ga dai suna gaba ɗaya rabi ne.
To ba wani.
So zan yi ma transfer, sai ka bar lambar wayanka, sai in ma ƙirga su a hankali.
Ai ka Ranka ya daɗe.
Kirga su a hankali. Turo min da account number ɗin, zan karɓi lambar ka. Wannan shi ne.
Kana ji ko? Ba wani matsala, ka je jibi ka zo ka ɗau motar.
Haka nake so ne.
Ba wani abu, ka je jibi ka zo ka ɗau motar ka.
Haka.
Ka Jamila, kuna ina ne? Ina na kai? Yawwa, ku zo nan. Kun ci abincin ko? Kai, ba yake zancen wani wannan motar ina? Gyara musu motar nan. Zo za a yi benefitin ɗinta, za a yi gaba ɗaya.
To ba matsala, an gama.
Eh, kakko na Je benefitin ɗinta za a yi kusa.
Tayar mana da ita.
Gyara musu, ba ka musu ita. A benefitin ɗinta yanzu, eh, a tashi ko ina.
Gyara mana ita. Oga. Gyara ma mota ƙalƙal.
Hello, sweetie. A ki shigo yanzu. Ki sauri ki toma. Ah, sweetie, ai ina ji ka yau. Sweetie, ba za ki shigo da Allah. Yawa.
Ah, ni zan shiga.
Yawa, to shikenan.
Saboda haka ga ayyuka.
Ba wani abu, karka da mu.
Eh.
Kai, lala ku kai ina san paper nan ne. Ku yi ƙoƙarin ku yi benefitin ɗinta mana. Oga, ba wani abu, karka da mu.
Ran yaushe kenan?
Eh, jibi ƙarfe 4 na yamma.
Na yau, Gobe.
Yawwa. Eh, karka damu.
Lala a kiyaye.
Ai kakka damu, kakka damu, ranka ya daɗe. Sauka lafiya. Yawwa, ranka ya daɗe, sauka lafiya.
Kin to ko? Sweetie, kin to? Yawwa, to shikenan, ke nake jira. Eh. Kai, wai me ina san paper ka ne? Me na ce muku ne? Ka Jamila, me haka ne? Ku ba benefitin ɗinta mana yanzu yanzu nan mu. A ya haka ne? Me nake ce muku ne?
Wannan ina ya na ga garejin ba kuwa, ban ga kuma mota ta ba. Ina ya je ne? Ya aka yi haka? Switch off. Allah sa dai ba shirme suka yi mun ba, sun san kuma na gaya masa ina da tafiya. A in yi haka ya bai kyauta mun ba. Na kwana garin mutane, na gaya masa yana da tafiya, za su yi mun haka?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Barka dai.
Tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha A ina, mota na kawo ni ma.
Allah, kai ma anan kake ne?
Kuma na zo na ga babu kowa a gurin.
In na fahimce ka, kai ma gyaran mota ka kawo?
Exactly. Kuma na zo na ga ba a taɓa ba. Kuma jibi ya ce mun gashi jibin ta yi.
Exactly, ni ma haka muka yi da shi. Na ce masa ma ni ba a garin nan nake ba. Ina kan hanya ne ya tsaye da ni. Yau ɗin nan.
To ba cinya ba kenan, kafar baya. Domin na je na kai mota ta wani gareji, ba su taɓa mun ba. Gashi yanzu kuma har kuɗi na zo na bayar ana ta zuzuta shi. Yanzu kuma gashi abin da ya mun.
Kuma gashi ina ta buga wayarsa ba ta shiga.
Ni ma na buga, gashi na. Dan kafin ma na zo sai da na kira shi.
Zuri! Fito, fito.
Jamsi, kin zo ne?
Amma dai ba oga ne fentin nan ba.
Ina ruwanki? Matsalar ki kenan, ina ruwanki ko shi yayi ko ba shi ba, ina ruwanki?
Matsalan ki kenan, an yi magana ki.
Ai duk zantattukan da kuke ina jin. Jiya a cikin dare oga ya sa aka yi wani fentin mota.
Na gaya miki ai, ina son oga ba zai iya fentin nan ba. Kina ce mun ina ruwana, ina ruwana, ke ma kin gani ta ya oga zai iya wannan fentin? Ke ma kin sani ai.
Cikin dare ya sa aka fentin.
Haɓa.
Ko da Allah, ina ogan ku?
Oh, gyara kika kawo?
Wace ce wannan da bata iya gaisuwa ba?
Sai na kawo gyara zan zo neman sa?
Au. To.
Ke ba ki iya magana ba ko? A fasa miki kai da wannan abun.
Da bata san gagararru ne oga ya aje a tashar a garejin nan ba.
Abun ku ne naku na mata yasa ni ba zan sa baki ba.
Hello? Wai ina ka je ne? Na zo gashi nan suna mun nema masu min rashin kunya. Ka san baka nan ka kira ni na zo?
Abu ne naku na mata.
Wanda bata san gagararru ne a garejin nan.
Wallahi. Fasa mata kai.
Bata san kinji ba ne ba. Ya haɗa ba.
Mu je ciki kawai.
A wannan kinjin oga ne.
Wannan yarinyar har yanzu tana nan.
Yanzu tun da safe kina nan saboda rashin zuciya. Ai saurayin naki ma bai damu da ke ba, dan da ya damu da ke da tuntuni ya zo ya.
Ina ta gan zuciyan? Baki ganta ba?
To ai wannan soyayya ma bai damu da ita ba, tun inda ya damu da ita tun da safe da ta zo nan ta mai waya, ai da ya zo inda take.
To sai ki ba mu wuri, za mu rufe gareji.
Ke hadda mai barazana da safe nan da daga waya wani kaza kaza. Ni na ɗauka ma da gasken ya damu da ita ne.
To gashi nan dai ba damu da ita.
To mu yanzu za mu tashi, in kuma za mu bar miki ki din to dan za mu rufe garejin.
Zai dawo ne. Za ku ga abin da za a yi.
Allah ya wadara irin wannan soyayyan gaskiya. Zo mu tafi. To ya magana za mu rufe shi garejin.
Kale ta ta kwana a gareji.
Ko a ban miki ki.
Anan ne garejin Mato?
Ya aka yi ne?
Wallahi motar mu ne, wallahi mun mata ki ina ta ki tashi.
Wallahi motar mu ne da mun je nan Shoprite mun dan shiga za mu so askirim, mun fito mun mata ki ya ki tashi.
Zuwaira, Zuri, fito aikin ki ya zo.
Me faru?
Wai mota ce ta mutu, sun tura sun tura da turi ma suka kawo ta, kunna mana ita.
Kawo mun kullun shikenan.
Yawa.
Allah kuma da ƙoƙari fa.
Motar nan fa ta ki tashi.
Ah.
Ta ki tashi.
To me kika gano mana a ciki?
Injin ɗin motar ne ya samu matsala.
Inji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abokina, ka ji fa inji fa.
Inji? Inji?
Ina matsaro yake?
Ah, ya ne? Ya garin ne aka sanin ku da zuwa. Yawa, ya ƙoƙari. Gyara kuka kawo ne?
Duba mana ɓangaren taya mu gani. Me matsalar?
Ai gabaki ɗaya wayarin ɗin motar ne ya samu matsala, ai an canja su.
Bayan inji wayarin?
Yanzu to kenan ya za a yi kenan?
Ku kwantar da hankalinku, wannan ba wani babban gyara ba ne, ku ba da 50K a gyara mu.
Wannan motar daɗi ɗinsu ne muka je muka ɗauko akan za mu ɗan fita cilin, kuma yanzu ta samu matsala, idan ya dawo akwai problem.
Abokina, yanzu kana da wani abu na a hannunka?
A yanzu 500 ne a jikina wacce kawai na fito da ita za mu sha, za mu je mu siya askir. Yanzu guy, abin da za yi, wayanka a je a sai da shi. A san yacce za a yi, nawa za mu kawo muku, ku yi mana afuwa, kun ga dai riskin da muke ciki.
Dan Allah yanzu ku muna haƙuri, dan Allah ina da wata zan je in fitar da ita na sayar.
A gaskiya za mu duba matsalar da kuke ciki saboda a yanda kuka yi magana.
Yanzu ba ya ce za a ɗan lallaɓa motar nan ta tashi?
To nawa za ku iya ba da ne a gyara?
To yanzu me kike ganin nawa za a iya baki?
Yanzu dai tunda kun faɗi matsalolin da kuke ciki za mu tausaya. Amma fa akwai gyara fa, ga injin ga yaron, ku ba da 30K sai a gyara.
30K?
30,000 ko ta gaya muku. Ku kawo, ba matsala, za a gyara.
To shikenan, in Allah ya yarda yanzu yanzu nan za mu je maka. Guy, a je a sai da wayan nan. Idan babanku ya dawo, kana ruwa ina ruwa, a san yacce za a haɗa 30K ɗin nan. Waya mu je da Allah. Da Allah nan ku jira mu.
Ai ƙoƙari za mu kafin su dawo, mu ƙoƙari mu ci wannan ganimar, mu gyara mu saka kuɗin aljihu mu.
Shi yasa ai na ce 30, kaga kowa goma goma ke.
Tun kafin oga
yanzu ke je ciki wajen kunna. To yanzu ba ma nan ba tukunna, ta yaya za mu ci 30 ken? Wa zai fara gyara? Ta ina za mu fara?
Kowa yana da fikira, za a yi gyara, ku za mu gyara, za mu ci wannan.
Ba za mu gyara ba, za mu ajiye oga mu cinye kuɗin. Ai kuɗin ɗan waken 200 da ya bamu na ya ishe mu, kuma ta ne?
Kin kawo idea.
Mu cinye 10,000.
Mu dai duba ta dai. Wai anya wani ba za ka kira mana abokin nan naka ainihin bakaniken nan na gaske zo ya gyara mana ba?
Wanda zai mana gyaran nan?
A'a, wannan tsorata. Ina ka taɓa?
Wallahi ma na manta inda na taɓa. Wallahi na manta inda na taɓa.
Sake taɓa. Gwada mu gani ko.
Mu rufe, mu rufe ko in sun zo mu ba su.
Sake gwada mu gani. To mu rufe ta a haka.
Shikenan, mu rufe ta, sauke sauke mu rufe. Shikenan, mun ci kuɗin gyara.
Idan sun zo kaga ba a taɓa ko ina.
Shikenan mota ta tashi. Shikenan.
Mun ci kuɗin gyara.
Mota ta gyara.
Ciro mu kullum? Cire mu riƙe. Ciro mu kullum. Allah ya sa ya zo kafin Maza maza dan Allah.
Eh, kafin oga. Mota ta gyaru.
Suna zuwa ma a ce su dawo yanzu kawai su ba mu.
Su ɗauki mota su tafi ba.
Kake kashe motan, fito haka kawai.
Kar ki kashe. Fito. Ai gyara yayi.
Gyara ni ka san murna ta. Allah Allah nake, Allah ya sa su dawo kafin oga ya dawo.
In Allah Insha Allah za su dawo kafin
kuɗin nan su ɗauki motar.
mota ya gyaru.
Ta gyaru kawai, ni ban ma san ina ya taɓa.
Wallahi ma ban sani ba.
Ka gane ma inda suka taɓa.
Ah, ya laji mota tana sulu haka?
Yanzu ma aka gama gyaran. Amma yadda take a kunnen nan haka za ku tafi da ita gida, har gida sannan ku kashe.
Aiki ya yake ko?
A normal.
Gyara ya kyau sosai.
Alhamdulillah.
Ai alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi wallahi, gaskiya kun yi ƙoƙari.
Ya maganan balance ɗin, kun zo da
Kun zo da cash?
Maganan balance normal.
Kun zo da cash?
Mun zo da cash. Abokina, kada fa yaran nan su firina mana hankali fa. Ya daga fitan mu dawowar mu a ce sun gyara motar nan.
To ai abin ne da mamaki, da ka fita nan da minti 10 a an gyara mota?
Abin da na gani kenan.
Gaskiya rabin kuɗin ne ya kamata mu basu.
Gaskiya haka za a yi.
Saboda ka gane idan muka ce za mu basu gaba ɗaya, ta iya wa ɗan mamu da mu akai. Ka san bakaniken nan akwai kai.
Gaskiya ne, haka ne.
Gaskiya rabin za a basu.
Ba matsala.
Na san yadda zan musu. Okay.
To ya ake?
Eh, mun zo da cash amma 15,000 ne.
Wayo, wayo, mai gari. Mai gari kamar rai. Mai gari kamar rai. Ai jiya barayi sun shiga.
To.
Sun mun karkaf. An shiga uku. An shiga uku.
Audu.
An shiga uku.
Audu.
An shiga uku. Jiya da daddare. Barayi sun shiga taskata. Sun mun karkaf. Tun da nake ajiye kuɗin hatsi, ban taɓa kaiwa banki ba. To sun shiga sun yashe ni. Ba ko ɗarin da suka bar mu. Na shiga uku. Na shiga uku mai gari. Ka taimake ni.
Shine.
Ka taimake ni.
Shine ai. Shine ai. Shine.
Kai, ko dai ku ne kawai masata.
Ranka daɗe, ai bincike shi yake fidda ɓarawo ai. Ai bincike mana, idan an bincika idan mu ne ai sai a kama mana.
Ranka daɗe, shi ne. Shi ne.
Ana wata ga wata ranka.
Kai, ku tashi mu tafi yara.
Mai gari, dama akwai tawa da tashi. Dama akwai tawa da tashi. To idan gabar kake so ta ci gaba, to wallahi sai ka san ko ni wane ne. Ka ji na gaya maka. Shege ka fasa. Ka da min da dukiyata.
Dakata da Allah. Idan kana ganin mu ne muka yi maka sata, ka kai kotu mana a karɓa maka.
Yawwa.
Kuma mu da kake gani ba dai mutum ba sai dai Allah wallahi.
Alhamdulillah.
Ka kiyaye ni.
To kuma to da wani da dan bayani a nan wurin. Kaga nan sulhu nake.
Ka kiyaye ni fa. Ka dawo min da dukiya mai gari.
Audu, saurare ne.
Shine.
To amma yanzu ya za ka gan shi ne?
Sarki gashi, sarki gashi.
Wa ke magana?
Talatu.
Kashe wayan da Allah.
To ai ni da a tunani na baka da wani abu da kake nazari kake tunanin yaya za ka cimma burinka a rayuwa irin Talatu.
Talatu ai yanzu matar aure ce. Ba ni da hurumin yin magana da ita. Kuma gaba ɗaya a labari na ni da Talatu, babu wani abin da nake tunawa in ji daɗi face haɗuwar mu da ita na farko.
Kash, ban kyauta ba, zai ɗauke ni mai halin ɓera.
Ga ta dai kyakkyawar budurwa, amma kuma ta saci kara?
Fitsari zai yi ko?
Kada fa ki raina na fa, dukkan mu biyu ai mun yi abin kunya.
Sanda aiki.
To amma baiwar Allah, wannan.
Yawa sanda yake. Yawa. Haladu.
Na'am baba.
Haladu.
Na'am baba. Na'am.
Ka ɗauko fatanya ka zo mu tafi gona.
Kai. Kai. Na rantse da Allah, tsakani da Allah baba, wallahi ba na son aikin wahalan nan.
Eh?
Ba na so wallahi. Wallahi.
To Haladu, ka taɓa ganin wanda ya ji daɗi bai sha wahala ba kuma haka ta ɗore?
Akwai mana baba. Akwai. To baba, waɗannan shugabannin namu da suke babakere akan dukiyar talaka, ba wanda yake ci daga su sai 'ya'yansu sai matansu, ko rana ba sa fitowa, suna nan cikin ofis suna shan raba, hankalinsu a kwance. Irin wannan ba fi daɗi ba.
Haladu, a ka tahi mu tafi, kakka sa raina ya ɓaci, dan hukuncin da zan ma ba zai daɗi ba. Ka gane ko? Ba na son irin wayannan maganganun.
Haladu, ba laifinka ba ne. Laifin malam ne da bai saka ka a boko ba. Ya barka kawai kana fama da fartanya da noma. Ga abokinka can yana birni, yana can yana tuka babban mota.
To amma ke wace irin daƙiƙiya ce? Shi ne fa ya faɗa da bakinsa.
Ya ce wasu mutane suna can abin ne suna kwashe kuɗin mutane daga su sai 'ya'yansu. To kuma irin wannan kike so ya zama?
Ai ba lalle sai dan boko da yake sata ba. Kowane irin sana'a za a samu sata, za a samu dan birni yana barawo, za a samu dan ƙauye ma barawo. Yawwa.
To wallahi bokon ma ko tsiro yake aka a wani wajen sai ka sha wahala ko kayi. Ai Allah ne yake rubutawa. In za ka tafi ko ba za ka ba? To zauna, ɗauke shi ki kai shi boko.
Ai ba zancen boko bane, ka dai gama.
Kai shi. Zaman me kake a nan lafiya? Ga yaro yana ta aiki.
Wallahi na gaji ne baba, na gaji wallahi.
Ka gaji?
Wallahi baba na gaji ne, na yi tilis gaba ɗaya na gaji. Ka san ba na son aikin wahala wallahi baba.
Yanzu to ba ka san wahala? Wannan fa yaron kanin kanin ka ne fa, ba kanin ka ba. Yana ta aikin nan amma kai ka zo nan gurin ka zauna ka ce ba ka san wahala. To mu so muke yi wahala? To shikenan, idan haka kaga tafi ka ci gaba da zama, ka ga tafiya ta.
Haƙiƙa mahaifina sarkin noma ya riƙi noma babban jigo na rayuwa. Bai daina tilasta min ba har sai da ya ga na karɓi manufarsa hannu bibbiyu, sannan muka ƙara arziki sosai, nomanmu ya bunƙasa kafin a zalunce mu.
Haladu, ni gaskiya ba na son idan muna tare da kai kana yawan ambaton kalmar rabuwa. Ai tsakanina da kai babu rabuwa.
Dan kawai na ce ki allura ce a cikin ruwa. Ai wannan zancen ba a ɓoye yake ba, a fili yake.
To ai allurar nan ta jima da barin cikin ruwa, a hannunka yake Haladu.
Allah. Gaskiya na ji daɗin wannan kalmar da ta fito daga bakinki.
Talatu, ina ce tunda na yi miki aika bai kamata ki tsaya da kowanne namiji ba.
A kan me? Saboda kafi kowa a duniya? Ai tun kafin ka mun aike muna tare da Haladu.
Kai me kake takama da shi da kake takarar aure da ni?
Babu abin da na taka face soyayyar da Talatu take yi mu.
Tabbas wannan amsan da ya baka haka take.
Baka san Audu manomi ba. Ba a takara da ni. Ko kura ce ta samu nama, damusa na bullowa ajewa take ta gudu. Ka yi hattara da Audu manomi. Ka ji ko?
Allah ko?
Ƙwarai.
Idan ba ta son naman kenan.
Za mu gani. Za mu gani.
Audu manomi mugu ne, azzalimi ne, babu komai a ransa face mugunta.
Ranka ya daɗe, taimako fa nai ranka ya daɗe. Daga taimako da yake shi ba mutunci ne da shi ba, sai ya dinga Musa yadda muka yi. To Allah dai ya sa takarda ba ta ƙarya, kuma sunayen shaidu duk suna nan a ciki a rubuce.
Yanzu Audu dan baka ƙauna Allah, yanzu ni kake cewa ni ne ba ni da mutunci? Maimakon kai in kira ka mara mutunci, ka rubuta ƙarya da kai da mutanen banza kuna so ku cuce ni. Audu, Ka ji tsoron Allah, wallahi, ka ji tsoron Allah, Audu.
Kai ne dai za ka ji tsoron Allah, sarkin noma. Ni baka isa ka cuce ni ba. Mu je, kotu za ta raba.
Ku dakata, ku bar wannan cece ku can a nan wajen. Za mu wuce tafi da ku station. Whatever, idan ma abin ya gagara, za mu kaɗa ku kotu.
Abin da ya fi kenan.
To ranka ya daɗe, bari in kira ɗana Haladu.
A'a, dakata baba.
Mu je.
Za mu neme shi daga baya. Yanzu mu wuce mu je.
Mu je. Mu je.
Wallahi Haladu, in gaya maka wannan magana. Na je can garin, na je wurin 'yan sanda. Sun ce tattara magana za a yi gaba da kai kotu. Amma maganar beli za su iya ba da belinsa. Saboda gaskiyarsa. Kuma na duba na hanga. Tunda an ce kotu za a, to fa dole sai da shaidu. To da halin yadda in shaida, ni sai in je in sa hannu a shaida ko a ina ne akan mahaifinka.
An kai daɗe. Wallahi mahaifina bai taɓa karɓan bashin kowa a garin nan ba. Kai shaida ne.
Yaran kai daɗe. Ai ita shari'a saɓanin hankali ce. Ko da an je kotun sai ya zamanto abin da shari'a ta yanke ko ba haka ba, ranka daɗe?
Ito amma dai ita kotu ai gaskiya take bi ko?
Haka ne.
A ai magana nake kenan. Ni don uba ne na ƙasa. Kowa ɗana ne. Ba dama in ce wani ɗin shi na yi shaidar sa, to wancan babba ba zai yiwu ba. Kamar ɗana ne in ce a bai yi ba, in je in sa hannu shaida, ba zai yiwu ba. Wala ita ce ta tsaye da sarkin noma. Ba wani abu ya tsaye da sarkin noma ba, wannan rigiman ne. Amma tabbas mun san yana da gaskiya. Abin da zai san shi dai Audu sai dai kawai Allah ya isa, shi dai kawai za ku yi.
Tabbas ranka daɗe, a gabana aka yi wannan cinikin. Don Malam Audu manomi ya ba shi kuɗi naira 900,000 har da manyan shanunsa guda bakwai. Akan yarjejeniyar shi Audu manomin zai karɓi manyan gonakinsa guda biyu. Tabbas ranka idan ni ne irga kuɗin ba.
Sarkin noma, to kaji. Kai in sarkin noma, ina shaidarka?
Mai shari'a, ni kaina ban san a inda aka yi wannan abun ba, ballanta na ya zama na samu shaida. Ban kuma san sadda aka yi ba.
Iya abin da ka sani kenan?
Eh, iya abin da sun yi, ranka daɗe.
To Saminu, je ka.
Godiya nake, ranka daɗe.
Shaida ta gaba, in Saminu yana nan yana iya shigowa. Saminu, kai ka rubuta takarda ta ciniki da aka yi da sarkin noma?
Tabbas ranka ya daɗe. A gabana aka yi, ina wajen, a gabana aka yi komai, na sa hannu aka ƙirga kuɗi aka bayar.
Yanzu saboda Allah da Annabi haka aka yi?
Sarkin noma.
Ranka ya daɗe.
Ka tuna nan fa kotu ce, ba a magana sai an tambaye ka. A Tanimu, iya abin da ka sani kenan?
Na tabbata ranka ya daɗe.
To bismillah, shi kenan, je ka. Ai ga sa hannun ɗahe na Nana da sa hannunsa a cikin shaidunka. Ko ɗahe yana nan a wannan kotu ya shigo ko a shigo mana da shi?
Malam Ɗaye?
Allah gafarta malam.
Na ga sa hannunka a shaidun sarkin noma. Menene ka sani game da shi?
Kwarai da gaske na san da wannan ciniki, a gabana aka yi, aka ƙirga kuɗi aka bashi.
Ka ji tsoron Allah.
A'a Sani, sai dai idan ni kake so in cutar da wannan bawan Allah akan wannan ciniki, amma a gabana aka yi cinikin nan, aka ƙirga kuɗi aka baka. Wannan shine abin da ya faru.
Kai ɗahe, kai ɗahe, amma wallahi tallahi ɗahe baka da mutunci. Yanzu saboda Allah da kai za a haɗa baki a zo a cuce ni, yanzu wannan abin aina aka yi shi.
Baba, Baba, Baba.
Sannu malam.
Na'am baba.
Wai yanzu sai da suka ƙwace gonakin nan suka ba Audu?
Sun bashi, sun bashi baba. Amma ka yi haƙuri. Allah na tare da mai gaskiya ai.
Haladu.
Na'am baba.
Zan baka wasiya. Ka ji ko?
Allah ya sa dai ba cewa za ka yi in yafewa ba. Saboda wallahi ba zan iya yafewa ba.
Haladu.
Na'am baba.
Yaya yaya ɗahe. Yaya ɗahe.
Eh.
Yaya ɗahe.
Bai kyauta ba baba. Sannu, sannu, sannu baba. Sannu, sannu baba. Sannu, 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 sannu baba.
Sannu.
Sannu. Kamar fa baya numfashi fa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mu je asibiti, mu je asibiti.
Inna lillahi.
Mu je asibiti, mu je asibiti. Maganan ba haka ba ne.
Ke Talatu, wa nike gani a nan?
Haladu ne baba.
Haladu ban gane ba, wanne?
Baba Haladu ne fa, a Haladu.
Eh to ai sunan ne bai cika ba.
Ai gani ne baba, ba yau na so zuwa gidan nan ba, na daɗe ina zuwa.
Ƙwarai kuwa, to ai shine nike so in ji cikakken sunan.
Oh, Haladu ne ɗan gidan sarkin noma.
Yawwa, to ai kaga yanzu sunan ya fita. Ɗan gidan baƙin azzalumi ko macuci, mara mutunci ko? To wai kai har ma kana da idan da zaka samu zuwa nan gurin? In sake ganin ka a nan? Bayan rashin mutuncin da mahaifinka da abun kunyar da ya shuka a nan garin, idan duniya kowa ya gani na zalunci? Ina fatan ai ka gane ni.
Ma baba, mahaifina ba azzalumi ba ne, kazafi aka yi mishi.
Lalle kuwa kazafi. Wato duk shaidar da mutanen garin nan suka bayar da ɗan uwansa na jini da a kazafi yake ko? Ke, Talatu, tashi koma gida. Tashi mana! Ba fa za ki auri ɓarawo ba wanda bai gaji komai ba sai cuta da zalunci. Za ki tashi ko sai na zo na make ki? Kai, ina maka bayani. Wai idan ma sa a ce ka auri yarinyar nan, da me za ka ci da ita? Domin duk wani abu mahaifinka ya kaɗar, ko gona ɗaya ba shi da ita a garin nan. To ‘yata ba za ta auri ɓarawo ba, wanda ya sha nonon zalunci ciki da bai, ba wannan zancen. Ina fatan ka gane ko? Kai, bari ma dai amma mai gaba ɗaya haihuwa da kayan ciki. Talatu dai na riga na ba da ita.
Ka ba da Talatu baba?
Ƙwarai kuwa, domin kuwa ba zan aura ɓarawo ita ba.
Wa zai auri Talatu a garin nan ba ni ba?
Mutumin kirkin nan, Audu manomi.
Mai gonaki na albarka da taimako da jin ƙai, mai halin arziki. Shi na bata.
Ka tara kuɗi kana da mata. Kamar da na ƙasa can sama, kamar da na sama can ƙasa, ka shanya farar ka ka gama. In na fita babu mai hana ni, ba wanda zai yi magana. Ga sarki, sarkin barayi komai riba. Kan idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyale. Shi san bai da lokaci, a sha ya bata lokaci. Sarki, sarkin gida ba sarkin hanya. Ni dai mai san taɓa ni sai ya shirya, dan ni ban gane yara kokan hanya. Ni dai ban gane babu sai na karɓa, gansa a jibge dukiya ta falsa ba. Ga sarki, sarkin barayi komai riba. Kan idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyale. Shi san bai da lokaci, baya ɓata lokaci. Sarki, sarkin gida ba sarkin hanya. Mata, matan garin mu kun shaida adona. In za a ba ku zaɓi ni ne a ganina. In kun ƙi ni za ku so ni ko dan rawanina. Idan kin ƙi a yau a gobe kya kawo tsaba. Ga sarki, sarkin barayi komai riba. Kan idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyale. Shi san bai da lokaci, baya ɓata lokaci. Sarki, sarkin gida ba sarkin hanya. A'a,